Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
Na'am, za mu so mu ji ya sunan malam?
Sunana Abu Talib Shahid Isa.
Na'am, Malam Abu Talib, ko za ka iya gaya wa masu kallon mu menene dalilin zuwanka wannan waje?
Eh, dalilin zuwa na dai na zo ne akan al'amarin Maulidin Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am, to wasu za su ga cewa ga ka kana kusa da wasu abubuwa na karramawa, ko za ka iya wa mutane bayani menene dalilin da yasa aka wannan karramawa taka?
Dalilin wannan karramawan da aka mun na bajinta saboda suna ne da Allah ya mun tagomashi da shi na Abu Talib. Baban Imam Ali, wanda kuma ya reni manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam.
To za ka iya gaya mana wasu hanyoyi har suka same ka ka samu wannan karramawa taka?
Alhamdulillah, hanyoyin
Ko kawai an kira ka ne ka aka ce ka zo a karrama ka?
Akwai dalili. Gaskiya akwai dalili, saboda akwai ɗan uwa wanda Allah ya haɗa mu, bana ce mutum ba ne ya haɗa mu ko nawa, ni kaina bana ce ga dalilin haɗuwan ba dai, amma dai Allah ne ya haɗa ni da shi. Muke tattaunawa har ya bijiro min da batun, na san Alhaji, ya kira min sunan Alhaji mai gabatar da wannan al'amarin akan yana gudanar da maulidi haka kaza da kaza dai haka a taƙaice. Sai na ce gaskiya ban sani ba. Sai ya ce to gashi nan dai shi Allah da ya haɗa mu, kuma yana so na da abun saboda ina ga yana da silar da zai iya kai mai irin suna na haka masala. Sai muka yi ta magana, at least ya kai shekara ko ma fi ya tuntuɓe ni akan al'amarin, ga yanda ake ciki, ga yanda ake ciki, har Allah ya kawo mu wannan lokacin kuma wannan.
To wani farin ciki da murna kake nuna a cikin wannan rana?
Da farin ciki dai kan farin ciki ne mara adadi. A farko ina farin ciki da kuma murna mara adadi, wanda zan ce kuma da godiya kususan ga shi wannan bawan Allah mai suna Masarana. Ya zo daga Sokoto, mu dai a nan shi ne sila, kuma mai Allah ne sanadi, kuma shi ne sanadi. Kuma
To da ƙarshe wani fatan alkhairi kake ga shi wannan bawan Allah da ya karrama ka da wannan kyauta?
Gaskiya ina mai fata Ilahi ya karɓi sa'ayin shi, ya sa wanda yake yi domin su su karɓa, Allah ya duba lamarin, ya ninka dukiya fiye da yadda ake, fiye ma da tsammani. Allah ya buɗa, ya ƙara mai buɗi bi haƙƙin Muhammadu Ali Muhammad.
To muna godiya, Malam Abu Talib.
Sakonka ga sauran al'ummar musulmi dangane da irin wannan.
Eh, saƙon da zan bayar Eh, kiran da zan yi ga al'umma, kamar yanzu in na ɗauki misali akan sunana Abu Talib, ana fuskantar ƙalubale musamman gaskiya akan al'amarin shi, saboda wasu suna ganin Abu Talib ba musulmi bane ba, wani ma eh haka, na'am, ba da imani ya wafati, wanda wannan yana ɗaya daga cikin challenge ɗin da na fuskanta a rayuwata kenan, wanda iyaye na sun fuskance shi haka ni ma, wanda a gabana yanzu ba zan manta ba, akwai abin da ya faru, duk da ma ba wai an tambaye ni bane ba, ko sati bai yi ba, ina zaune a waje ake maganar akan Abu Talib, ga yanda yake dai, ga yanda yake, wanda ba daɗin faɗa.
Kira za ka yi?
Wannan kuma kaga irin wannan ƙalubale ne wanda zaka yi ta tafiya da shi haka haka da dai abu nan. Amma a yanzu alhamdulillah ina da yaƙini wannan zai isa misali ga wanda yake da rabo ya bincika ya gane waye Abu Talib da kuma matsayin shi a musulunci. Shine dai kawai abin da nake so in faɗa a kai.
To Malam Abu Talib, muna godiya.
Allah, muna godiya. Amma kira na ƙarshe, ka fito daga